تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin suratul Ra'ad. Insha Allah za mu tashi aya ta 35 ko? Aya ta 35, masalul jannati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار. أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Na'am. Allah ya ce masalul jannati, abin da an misalin aljanna, abin da asifar aljanna, yaya aljanna take? Allati wa'idal muttaquna, wadda aka yi ma masu tsoron Allah alƙawalinta. An yi ma masu tsoron Allah alƙawalin shiga aljanna. Uiddat lil muttaqin, an tanade ta dama don masu tsoron Allah, waɗanda suka kare kansu daga shirka, daga kafirci. Abinda asifatuha, wato sifarta, masalul jannati, abin da an misali aljanna, ma'ana sifar aljanna, allati hiya masalun fil garaba, wadda take kamar misali take ga zama bakon abu. Mubtada'un, mala ya ce wannan mubtada ne, masalul janna, wannan masalul janna shine mubtada. To ina khabari? Khabaruhu mahzufun, labari an shafe. Ai fi ma naqussu alaikum, ga abin da muke baku labari. Wato wannan fi ma naqussu alaikum shine abin kaddarawa, shine khabarin mubtada. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna fi ma naqussu alaikum, misalin aljanna da aka yi masu tsoron Allah alƙawalinta yana cikin abin da muke kissanta muku na labarin ta, to shine sifarta. Au khabaruhu, ko kuma a ce labarin shi, tajri min tahtiha al-anharu. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna, misalin aljannan nan da aka yi ma masu tsoron Allah alƙawalinta, to wato abin da an misalinta tajri min tahtiha al-anhar, wato ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta, shine a ainihin khabari. Shine khabari. Idan ba a ɗauki cewa an shahe khabarin ba, to shi a khabarin tajri min tahtiha al-anhar. Mala ya ce ai masalul jannati, wato misalin aljanna, jannatun tajri, aljanna ce wadda tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta. Wato shi an misalin aljanna, shi a sifata. Sifatu allati hiya masalul, wato ma'ana masalul jannati jannatun, masalul jannati jannatun tajri. Abinda an misalin aljanna, wata irin aljanna ce wadda yake tajri min tahti hal anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta.
Ƙoramu, akwai ƙorama ta abin nan ta ruwa mai kyau wanda baya canzawa. Akwai ƙorama ta zuma.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha
فيها أنهار من ماء غير آسن. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى.
Kaga mare-mari guda huɗu kenan. Masalul jannati, abin da misalin aljanna, eh?
التي وعد المتقون.
Allati wa'ida almuttaquna, wadda aka yi masu tsoron Allah alƙawalinta. Fiha anharun Min ma'in ghairi asin.
من غير آسن.
A cikinta akwai ƙoramu, akwai ƙorama ta ruwa wanda bai canzawa. Koyo shi ruwan yana nan narau narau zakyau, wanda ya fi ƙarfin irin wannan ruwa na duniya. Ruwa ne tatacce wanda Allah ya halicce shi haka nan, ba abin da ke gurbata shi. To shi an ruwan da 'yan aljanna suke sha. Wa anharun Min labanin lam yataghayyar ta'amu.
من لبن.
Sannan akwai ƙoramu na madara, madara, sabuwar madara wadda babu wani abu, bai canza, ba ta koma nono ta canza ta yi tsami. Kullum haka nan take sabuwa kamar an tatso, amma kuma ba irin wagga madara ta duniya da take hitowa cikin hantsar dabbobi ba. Garwaye tana hitowa tsakanin kashi da jini, to ba irin ta bace wannan. Haka kawai Allah ya yi ta tatatta, ba komi garwaye da ita. Sannan wa anharun Min khamrin lazzatin lisharibin.
من خمر.
Sannan ga ƙoramu na giya wadda take mai daɗi ga masu shanta, ba mai muni ga masu shanta ba. Kaga ba irin giyar duniya ba kenan. Kai da jin warin giyar duniya, ko baka sha ba ka san mummuna ce, da jin warin ta ka san ba abin ƙwarai ba ce. To amma ita ta aljanna mai daɗi ce ga masu mashaya, suna jin daɗin da. Eh? Saboda haka kowa ya hankuri har ya zo can. Eh? An ce wani gwari aka ce ka bar shan giya ka jira ta lahira na can. Ce a to bari dai in sha wanda ni gani. Eh? A bari duk sai an zo can. Wagga ta duniya ba komi cikin ta bayan wahala. To akwai ƙoramu na giya wadda take giyan nan wato mai daɗi ga mashayanta, ba ta da muni, la yusaddauna anha wala yunzafuna, ba ta sa su ciyon kai, ba ta sa su maye, a sha lafiya lau, ba wani abu. Eh? Allah sa muna cikin mashayanta. Sannan wa anhar Min asalin musaffa, ga kuma ƙoramu na zuma, tataccen zuma bai da damƙo, ba irin wanga na duniya da ke hitowa cikin cikin ƙudan zuma ba.
من عسل مصفى.
Haka Allah ya abin shi, tatacce na raunaro, ruwa lafiya lau, ruwan zuma. To waɗanga ƙoramu guda huɗu gidan kowa akwai, kuma ba lokacin da suke yankewa, ba lokacin da za ka zo ka ga babu. Sannan kuma su ba suna tahiya ne cikin ƙasa su yi ma ƙasa rame ba kamar ƙoramun duniya. Su suna tahiya ne bisa ga sama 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 suke tafiya. Don haka kun ga ƙoramar duniya tana rame ta zazzai ƙasa, to ba irin su ba ne. Ita ta jari fil hawa'i, sarari take gudu, gidan kowa akwai. To wannan shine sifa ta aljanna, wato tana da ƙoramu. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, wato misalin aljanna da aka yi ma masu tsoron Allah alƙawalinta, misalin ta mi asifata tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu ke gudu ƙarƙashin da, haka sifata take. Ay masalul jannati jannatun tajri, misalin aljanna to wata irin aljanna ce tajri min tahtiha al-anhar. To wa alal awwal, in an ka ɗauki li'irabin farko aka ce an shahe wato khabari, masalul jannati allati wa'ida almuttaqun Fi ma naqussu alaikum, an shahi khabari fi ma naqussu alaikum. To bisa ga ɗauka haka nan, mala ya ce to fatajari halun min al-a'id al-mahzub min as-sila. Wannan tajari tunda ba shi a khabari ba yanzu ko mun ce an shahi khabari, to bisa ga lirabin warko kenan. To idan an shahi khabari aka ce to tajari ba shine khabarin ba, an gane ko? An shahi khabari, to matsayin mi tajari min tahtiha al-anharu yake? Mala ya ce matsayin hali yake, matsayin hali. To idan ya zama hali, ina ne sahibul hali yake? Malam ya ce hali ne min al-a'idil mahzuf min as-sila, daga a'idi wanda aka shafe daga ita wannan sila. Masalul jannati allati, kun ga allati shine sila din wanda yake wato shine mausuli, ina sila? Wa idal muttaquna, ay wa ida hal muttaquna, wa idaha, an yi alƙawalinta. To wannan haɗin, kun gane ko, shine a'idi, shine wanda aka shafe, kuma shine sahibul hali din. Kun san da ma sahibul hali ka'ida ya zama ma'arifa ko? Kun ga damiri ne ha, kun ga ma'arifa ne. Sahibul hali la yakunu illa ma'arifatan, sai da wani dalilin da yaka iya zamowa na kira. Akwai wasu dalilai da ka halitta sahibul hali ya zama na kira. Ƙila ya kasance wato an gabatar da wato halin bisa ga ma'abucin hali. In an gabatar da hali bisa ga ma'abucin hali, to sahibul hali yana iya tahowa na kira. Kamar wani mawaƙi, limayyata muhishan talalu taluhu ka annaha qulalu. Limayyata muhishan talalu, kaga talalu na kira ne, kuma shi asahibul hali. Muhishan saboda hali ya riga ya gabata. Muhishan, limayyata muhishan talalu taluhu ka annaha qulalu. To irin wannan abin nan shina iya halittar da wato sahibul hali ya zama na kira. To amma in ba wani dalili an ka samu ba, kullum sahibul hali yana zama ma'arifa. To nan dai sahibul hali din ma'arifa ne saboda damiri ne. Tajari wato masalul jannati allati wa'ida hal muttaquna tajari min tahtiha al anhar. Wannan tajari min tahtiha al anhar wato hali ne daga haɗin nan na wa'idaha, wanda yake wato a'idi wanda yake daga sila. Kun ga wa'ida hal muttaqun shine sila allati ko? Kun ga allati ismun mawsulun, ina sila shi? Wa'ida hal muttaqun. Cikin silan nan akwai a'idi wanda an ka shahe shine ha. To wannan wato tajri min tahtiha al anharu hali ne daga wannan haɗin. Kun fahimci abin da malai yake nufi? Sai ya ce wato halun min al-a'idil mahzufi min sila, hali ne daga a'idi wato al-mahzufi wanda an ka shahe, wato min silati daga sila. Kun san koyo shi a cikin sila sai an samu a'idi da ke koma ma mausuli kuma yayi muɗabaka da shi, in mufradi mufradi, in musanna musanna, in jam'i jam'i, in mu'annasi mu'annas, in muzakkar muzakkar. Lalle ne cikin sila sai an samu a'idin da zai koma mausul. Kun gane ko? To kun ga wannan allati kaga mu'annas ne, don haka damirin da zai koma mata dole shi ma ya zama mu'annas. Wa idaha, to sai za an shahi wannan a'idin. To da aka shafe shi sai aka kawo ainihin wannan hali daga gare shi. Wato kun ga ana iya shahe sahibul hali kenan, ana iya shahe shi in muddin ana fahimta shi. Tajri min tahtiha al-anhar. To shine mala ya ce ukuluha da'imun, abincin ta dawwame ne, abincin aljanna, ma'ana ƴaƴan itacen aljanna na dindindin ne su, ba irin gadinonin mu ba wata rana lokaci ya hurce, kana son mangoro lokaci ya hurce, babu mangoro lokacin saboda kakashi ta hurce. To ita aljanna, ƴaƴan itacen aljanna dawwame ne koyaushe akwai, ukuluha da'im la yanqadi'u samaruha, ƴaƴanta ba su yankewa, ba a yin kaka a ce kaka su ta hurce, yanzu babu. Wa zilluha da'imun, sannan inuwar aljanna dindindin ce ita ma ba ta jayewa, saboda kun san babu rana a cikin aljanna ko? Dama mika gudda inuwa rana.
Ita gudda inuwa, to babu ranar, balle inuwa ta gushe. Da'imun la tansikhahu shamsu, la tansikhahu shamsu, wato rana, shamsu, rana ba ta shahe inuwa din. Saboda mi ba ta shahe ta? Mala ya ce li adamiha fiha, saboda rashin rana a cikin aljanna, babu ta. Saboda haka inuwa dindindin koyo ce, ‘ya'yan itacen koyo shi akwai inuwa koyo shi ba rana. Tilka uquba
الذين اتقوا.
Uqubal lazina taqaw. To wannan aljanna da aka ba da sifar ta haka, wadda adda irin waɗannan ƙoramu da ke gudana a ƙarƙashinta, wadda ‘ya'yan itacenta suke dindindin koyo shi ba su yankewa, wadda inuwar cikinta koyo shi ba ta jayewa, wannan aljanna da haka, wato tilkal jannatul mausufa, wannan aljanna da aka sifanta da wannan, to uqubal ladzina taqaw, ita aqiba waɗanda sun kaji tsoron Allah. Ittaqaw shirka, waɗanda suka kiyaye daga shirka, waɗanda duk suka kiyaye daga shirka da kahirci, to wannan aljannar da aka ba da wannan sifar tata ita ce aqiba al'amarin su. Ay ma'alu amrihim, ita an makoma al'amarin su, ƙarshen su kenan a aljanna. Koda ko sun shiga wuta saboda wasu laihuka nasu, amma dai ƙarshen su shiga cikin wannan aljanna din. Wa uqbal kafirina naru, a ƙarshen kafirai, abin da aqiba kafirai su ko ita ce wuta, ita aqiba su, la ghairu, babu wani abu in ba wutan nan ba. Wannan itma'ul lil mu'minina, sa kwaɗayin aljanna ne ga mu'minai. Mu'minai ga su yanki kamna daga aljanna ko da suna da laihuka, saboda ƙarshen su ita ce wannan aljanna da aka faɗa. Sannan wa iqnadun, da yanke kamna lil kafirina, kafirai, su kuma kafirai uqbal kafirina na, aqiba kafirai shine wuta, zauna dindindin ba su hitowa daga cikin da. Wallazina atainahumul kitaba.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك. ومن الأحزاب من ينكر بعضا. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. إليه أدعو وإليه مآب.
To Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ba su littahi, wato ahlul kitabi, kama Abdullahi, ka Abdullahi bin Salam, kama irin su Abdullahi bin Salam daga cikin Yahudawa, min mu'minil Yahudi, daga cikin mu'minan Yahudawa, wa ka 80 minan nasara, kama kuma mutum 80 daga cikin Kiristoci Nasara, su ma wato cikin waɗanda an ka ba su littahi akwai nasara guda 80, duk sun yi imani. 40 min Najarana, cikinsu akwai nasaran Najarana su 40 cikin 80 ɗin. Wa samaniyata min Sham, kuma akwai mutum takwas daga Sham. Wasnaini wa salasina min Habasha, sannan akwai wato 32 daga Habasha. Kun ga cikon 80 kenan. Mutum 40 daga Najaran, mutum takwas daga Sham, mutum 32 daga Habasha, duka waɗanga Kiristoci ne. To yafrahuna bima unzila ilaika, suna farin ciki da abin da aka sabakar maka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda yayi daidai da abin da ke cikin littafin su. Limuwafaqatihi lima indahum, saboda yayi muwafaqa da abin da a wurin su a cikin littafin su, saboda haka suka farin ciki da shi. Wa min al-ahzabi, amma daga cikin ƙungiyoyin kafirai waɗanda sun kai ma Annabi gayya, allazina tahazzabu alaika, waɗanda suka yi maka gayya, bil mu'adati, da ƙiyayya, min al mushrikin, daga cikin mushrikai, wa ahlil kitabi, da ahlil kitabi. To cikin su man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda ba su yarda da wani abu ba daga cikin Alqur'ani, cikin abin da aka saukar ma ba su yarda da wani abu ba. Kenan akwai abin da sun ka yarda da shi, ba su yarda da wani abu ba, ka zikirin Rahmani, kama ambaton Ar-Rahman, wa hum yakfuruna bir-Rahman.
Ba su yarda da Allah ar-Rahman ba. Wa idza qila lahum usjudu lir-rahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Kaga ba su yarda da ar-Rahman ba. Cikin abubuwan da ba su yarda da su ba kenan. Wa ma adal qisas, sannan banda kisosi, mimma yukhalifu shari'atahum, duk abin da ba kisosi ba daga cikin abin da ya saba ma shari'o'in su, ba su yarda da shi ba. Amma ba su musun kisosi, kisosin da Alqur'ani yake kawowa na annabawa ba su musu. Amma duk wani hukunci wanda ya saba ma shari'ar su, to ba su yarda da wannan hukuncin ba. To shi yasa Allah ya ambaci cewa wato wa minal ahzabi man yunkiru ba'dahu, cikin ƙungiyoyin kafirai da Yahudawa da mushrikai da Nasara din dukansu akwai waɗanda suke cikin su waɗanda ba su yarda da abin da an ka saukar maka baki ɗaya ba, suna musun wani abu daga ciki. Allah ce to qul lil munkirina minhum, gaya ma waɗannan da ke musun nan ka ce inna ma umirtu an a'budallaha wa la ushrika bi, kawai ni an bani umarni fi ma unzila ilayya, cikin abin da aka saukar gare ni, an bani umarni an a'budallaha, in bauta ma Allah shi kadai, wala ushrika bihi, ba zan yi shirka da Allah ba, umarnin da aka bani kenan. Wa huwa al-umda fi kulli dinin, wanda yake wannan tauhidi shi a umda, shi babban abin da a cikin kowane addini. Shi yasa aka cewa addinan annabawa duk guda ne. Kowane annabi babu wanda ya zo da yarda da bauta wani Allah. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut. Duk annabawan Allah, kowace al'umma an aika mata annabi. Annabin nan kuma abin da yake cewa wato ku bauta ma Allah shi kadai, ku nisanci daguto, ku nisanci bauta wani Allah. Don haka shi tauhidi shine umda fi kulli dinin, ga kowane addini. Fala sabila ila inkarihi, don haka babu wata hanya zuwa ga musun tauhidi. Shi kan ba su musun shi, babu wata hanya ga musun shi. Wa kadhalika ma khalafa shara'i'akum, haka nan abin da ya saba ma shari'o'inku fi juz'iyatil ahkami, wato ga wasu juz'a na hukunce hukunce, falaysa bi bada'in fi shara'i, sabawa gare shi ba wani abu ne ba ga shari'o'i, don kowane annabi a shari'ar shi tana da bambanci da ta wani annabi ga wasu matsaloli, amma ga aqida, ga asalin tauhidi duk guda ne, duk abin da suka zo guda ne da shi, babu bambanci. Amma wajen hukunce hukunce akwai hukunce hukuncen da sun ka saba ma wani annabi daga wani annabi, wato shari'a ta saba ma wata. Wannan ana samun bambanci ga hukunce hukunce na furu'u. Ilaihi ad'u, sannan zuwa ga Allah ne nake kira, la ila ghairihi, ban kira zuwa ga wani Allah, ina kira ne zuwa ga abauta ma Allah shi kadai. Wa ilaihi ma'ab, kuma makomata tana nan zuwa ga Allah, wurin Allah zan koma, marji'i. Kaga tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama, zan koma wurin Allah, lil jaza'i, ga sakamako, la ila ghairihi, wanda yake wannan yana daga cikin manyan manyan al'amura na aqida, yarda da tashin alkiyama. Wa hadha huwa al-qadaru al-muttafaq alayhi, wannan shine gwargwadon abin da aka yi ittifaki akan shi ga annabawa baki ɗaya. Shari'ar wani annabi bata saba mata wani ba ga abin da ya shafi aqida, wato tabbatar da duk rukunin imanin nan gaba ɗaya har tashin alkiyama ya shigo ciki. Bainal anbiya, tsakanin annabawa babu saɓani tsakanin annabawa, amma wasu hukunce hukunce na rasu akan samun bambanci tsakanin shari'ar wani annabi da wani annabi. Wannan ba bakon abu ba ne. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Kaga misali ga shari'ar mu ta musulunci, ga wanda ya kashin kai da gangan, wato mu akwai diyya akwai kuma kisasi ga tamu shari'a ta musulunci. Wanda ya kisa da gangan hukuncin shi a kashe shi, amma kuma in ƴan uwa ne suka yadda wanda aka kashe cewa ba a kashe To sai ya biya diya. Kaga wannan shari'a ta musulunci kenan. Amma ga Yahudu daban ne da Nasara duk daban ne. Su a wurin Nasara babu kisa. An gane ko? Su ko a wajen Yahudu babu diya. Duk kashi kashi na. Kaga shari'ar mu sai ta zo da sauƙi da halittar da kashe wanda ya kashe in ƴan uwan wanda aka kashe sun nemi a kashe wanda ya kashe ɗan uwansu, ko kuma in sun yi rangwami ya biya diya. Kaga wannan sauƙi ne na addinin musulunci. A sannan mu ga shari'ar mu ta musulunci, wato idan mutum yana da dukiya, abin da azzakata ya kasa 40 ya ba da kashi ɗaya. Amma ga zakkan waɗanda ba mu ba, rubu'i rubu'i, a kasa huɗu a ba da kashi ɗaya. Kun ga akwai waya ko? Zakka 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 da abin nan, zakkan kuɗi a kasa 40 a ba da kashi ɗaya. Amma gare su tasu kasawa huɗu aka yi a ba da kashi ɗaya. Kun ga akwai tsauri ga nasu. Sannan najasa ta taɓa maka jiki ko tufafi, sai kawai ka wanke, da ka wanke tufafin shikenan ya tsarkaka. Amma a shari'a na gabanin mu sai dai a cire wannan wurin da najasa ta taɓa, sai dai a cire shi a yi da shi. Kaga akwai tsauri. Shi yasa addinin mu na musulunci addini ne mai sauƙi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce qul innama umirtu
Wa kazalika anzalnahu.
Wa kazalika, haka nan, misal hadal inzali, kamar yadda aka saukar da wato wannan almushtamil ala usulid diyana, kamar yadda an ka saukar da alqur'ani wanda ya tattaru akan usulu na addinai, ya tattaru akan aqida almujma alaiha, wadda aka yi ijma'i akan ta tsakanin annabawa baki ɗaya da shari'o'i. To haka nan ne anzalnahu, muka saukar da wannan alqur'ani hukuman arabiyyan, hukunci balarabin hukunci, hukunci arabiyi, haka an ka saukar da shi. Ma'ana bi lughatil arabi, Mala Abdullahi ya ce abin da ake nuhi da nan an saukar da shi a lugar larabci, da lugar larabci, tahkumu bihi, don kai annabi kai hukunci da shi bainan nasu, tsakanin mutane, kai musu hukunci da shi. Summiya arabiyyan, misa an ka ambaci shi balarabe, likaunihi mustafadan minhu, saboda mi ana fa'idantuwar shi, fahimta shi daga ainihin larabci. Tasmiyatal hali bismil mahalli, nan wanda ya sauka ne an ka ambata da sunan mahallin, ai ba alƙur'anin ne ba larabin ba. Lafuzzan nan su ne larabcin, an fahimta ko? Shi ko ƙur'ani ya sauka, lafuzzan nan kamar ainihin wasu burgangamai ne waɗanda ake sa a wasu abubuwa na ma'ana ciki. To sai aka ambaci shi ƙur'anin da ya sabka cikin larabci, sai an ka ambace shi larabcin. Tasmiyatul hal, ambaton abin da ya sabka, bismil mahalli, da sunan bagire. Kaga akan ce tajri min tahtiha al anharu, a ƙorama tana gudu. Ai menene ka gudu? Ai ba ƙorama bace take gudu ba, me yake gudu? Ruwa. Kaga ruwan sai an ka ambace shi da sunan wurin. Nahar, menene nahar? Ramin nan da ruwa ka yi suna gudu. To sai aka ambaci ruwan da ke gudu aka ce musu anhar. Kaga tasmiyatul hal bismil mahalli, an ambaci wato abin da ke sauka ga wuri bagiran shi wannan wurin da yake sauka gare shi. An gane ko? Wannan wasu ƙa'ida ce ta malaman balaga. Li'anna al-alfaz aw iyatal ma'ani, Mala Abdullahi ya ce saboda su lafuzza kamar burgangamai ne na ma'anoni, aza ma'anoni na aka cikin su lafuzzan. Kaga an ambaci alqur'ani arbiyi, ba wai qur'anin ne arbiyin ba, a'a, cikin lafuzzan larabci ne an ka aza shi, kuma cikin su da larabci ne za a fahimce shi. Kun bayan da ko? Shi sa aka ce mishi balarabe. Li'anna al-alfaz awiyatul ma'ani, don ko lafuzza kamar kayayyaki ne, wi'a'u ne na ainihin ma'anoni, ma'anoni wurin aje ma'anoni na ciki, kamar burgangamai ne da ake aje ma'anoni ciki.
Su lafuzza. An gane ko? Awil hukum bi ma'ana al-muhkam, ko kuma in aka ce wato hukuman arabiyyan, hukuman arabiyyan ma'ana wato kyautatacce, kyautataccen littahi, ma'ana al-muhkam al-mutuqan, wanda an ka kyautata ma'anonin shi. An gane ko? Maimakon a ce hukuman hukunci, sai a ce hukuman ma'ana al-muhkam, ma'ana abin kyautatawa wanda an kyautatar da ma'anoni. Kallazi wato ka zikirul Hakim, kama a ce azzikirul Hakim, wato qur'ani wanda yake kyautatacce mai hikima. Wasu miyal qur'anu hakima, an ambaci alqur'ani aka ce mishi Hakim, azzikirul Hakim. Misa aka ce ma alqur'ani Hakim? Likaunihi sababan lil hukumi, saboda kasancewar shi sababi ga yin hukunci, shi sa an ka ce mai Hakim. Kaga kamar an ambace shine mai hukuncin kenan, Hakim. Kun ga kamar ainihin a ce ismul fa'il ne ko sifatul mushabbaha, mai yin hukunci. Amma me yasa aka ce mishi mai hukunci? Saboda likaunihi sababan lil hukumi, don kasancewa shi sababi ga yin hukunci, shi sa aka ce mishi al-hakim. Aw lamma hakama ala jami'il khalqi bil amali bi muqtadahu summiya hukuman, ko kuma lokacin da wato lamma hakama, lokacin da qur'ani ya hukunci ala jami'il khalqi, bisa ga dukkan talikai, bil amali, da yin aiki, bi muqtadahu, da abin da ya zo da shi wanda yake hukuntawa, summiya hukuman, sai an ka ambace shi hukunci, an ka ambace shi hukunci. To wala in ittaba'ta ahwa'ahum, in ka bi son zuciyarsu, son zuciyarsu su waɗanda suke kafirai, wato allati yad'unaka ilaiha, wadda suke kiran ka gare ta, ka taqariri dinihin, kamar tabbatar da addinin su cewa gaskiya ne, ka yadda da addinin su gaskiya ne. To idan ka bi wannan son zuciyarsu, wanda addinin su ba wani abu ne, son zuciya ne. Kaga wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ba a ce in ka bi addinin su ba, za ka ce in ka bi son zuciyarsu, kenan addinin su na son zuciya ne. To in ka bi son zuciyarsu ka tabbatar da addinin su, wa salatu ila qiblatihim, da yin sallah wajen alqiblar su, kaga duk dai son raina, alqiblar tasu ita kanta son zuciya da. To in kai yadda da bin su da sallah ga alqiblar su, ba'da ma huwilta anha, bayan an riga an juya ka daga gare ta zuwa ga huskanta Ka'aba, wanda lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira an umarce shi da ya huskanci Baitul Maqdis, wanda Baitul Maqdis alƙibla ce ta Nasara, don jayo hankalinsu zuwa ga musulunci. An gane ko? To amma kuma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta sha'awa a dawo da shi ga alƙiblar shi, wadda tun Annabi Ibrahim alaihi salam akan ta ake, wato don jayo hankalin waɗanda suke Larabawa da sauransu zuwa ga musulunci. Sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala qad nara taqalluba wajhika fis samai.
ولقد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Fawalli wajhaka. To bayan an ba Annabi umarni da huskantar Ka'aba, ya yi wata 16 ko wata 17 ko yana huskantar Baitul Maqdis. To da aka ba shi umarni ya huska ya juya zuwa ga Ka'aba, wato Allah ya san yana bege ga a juyar da shi zuwa ga alƙiblan nan ta kakannin shi ta Annabi Ibrahim alaihi salam, Ka'aba. Allah ce wala kannara ta kalluba wace kan muna ganin jujjuyawa huskaka bis sama'i, a sama, kana cinka ina wahayi zai hito a ce ka huskanci Ka'aba. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, falan walli annaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai ga alƙiblan nan da ka hisonta.
Ai kowace tunda Allah ba shi umarni ya yarda da kowace. Amma za mu juyar da kai da alƙiblan nan wadda ka fi so, ita ce Ka'aba. Fa walli wajhaka shadar al-masjidil haram, juyar da huskarka wajen masallaci mai alfarma na Makka. Fa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shadara. Duk inda kuka kasance ku musulmin duniya, yanzu alƙibla ta canza zuwa ga Makka, an bar maganar Sham, an bar maganar Baitul Maqdis. Kowa kowa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu gaggawa da'a ga Annabi. Akwai wanda aka yi sallah tare da shi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan umarni da huskanta Kaaba. Ya an sallama sallah ya tafi can wata unguwa, sai isko suna sallah. Sai ce ai Allah ya an hori Annabi ya juya zuwa ga Ka'aba, ku juya ka gare da. Saboda tsananin biyayya sahabbai ga Annabi, lokacin suna cikin ruku'i ba su bari sun ga taso daga ruku'i ba, dannan suka mazaya sun ka juya sai da sun ka fuskanci Ka'aba. Limamin sai zagaya, duk sun ka zagaya. Ko a ce kai ga habarul ahadi na mutum guda na wai wadi. To ka gani ko mutum guda na dai shikenan. Ba a cewa ba ka ba khabarul ahadi. Rikitattu da ke cewa wai khabarul ahadi ba a rantsuwa cewa daga Annabi yake. Kaga wannan shirme ne. In dai isnadi ya inganta, to khabarul ahadi ana rantsuwa cewa daga Annabi ne. In ka rance daga Annabi ne baka kafara. Su suna ganin wai sai khabarun mutawatir ɗaya ake iya rancewa li'annahu yufidu al-ilma ad-daruri. Kaga wannan shirme ne. Yana fa'idantar da ilimi. Da an ce Annabi ya ce kuma isnadi ya inganta, to magana ta kare. Ko khabarul ahadi ne ko mutawatir ne, duk ɗai ga hujja. Illa dai inganci ake cewa to wanda yake mutawatir ya yi inganci, amma kuma duk ga hujja, duk kowane ana hujja da shi, da al-ahadu da al-mutawatir kowane ana hujja da shi. Don haka ba su ce ai mutum gudana ba, nan take sun ka juya sun ka huskanci Ka'aba, suka ci gaba da sallah su suka ƙare sallah, ba su bari sai da suka ƙare sallah ba. Inda yanzu wasu ne waɗanda ba su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai ba, su ce to bari mu wagga sallah bari mu gama ta, in yaso sallah ta gaba sai mu bi. To ba wai su gama wannan sallah ba, ko da ruku'in da suke ciki ba su taso gare shi ba, bale a ce kowannan raka'a su gama, to ko ruku'in ba su bari sun taso ba, dan na cikin ruku'in sun ka juya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka juyar da shi zuwa ga huskantar Ka'aba. Fa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shadara, duk inda kuka kasance ku juyar da huskokin ku wajen masallacin nan mai alfarma. Wa innal ladzina utul kitaba ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Waɗanda aka ba littahi, Yahudu da Nasara, sun san wannan da sun gani cikin littahin su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu caccanzawa ga alƙibla. Sun san da wannan da sun gani a littahin su. Ya'lamuna annahu alhaq, sun san gaskiya ne min rabbihim, daga ubangijinsu.
وما الله بغافل.
Wa mallahu bighafil amma ta'maluna.
تعملون.
Allah ba raukananne ne daga abin da kuke aikata ba, yana sane komi, Allah ya sani. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wato daga cikin ƙungiyoyi akwai waɗanda suke musun sashen abin da ka zo da shi na Alƙur'ani, kamar abin da ya saba ma ƙisosi ko kuma magana ambaton Rahman, ba su da Rahman ba, kuma duk wani hukunci da ya saba ma littafinsu, in dai ba ƙisosi ba, ba su yadda ba. Wa yafrahuna bima unzila ilayka, wato akwai waɗanda suna farin ciki daga cikin waɗanda aka ba littafi, suna farin ciki da abin da aka saukar gare ka. Mina na saboda misa suke farin ciki da shi, ya daidai da abin da a cikin littafansu. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da, wasu suna musu. Qul innama umirtu, kace an bani umarni ni kam an abudallah, in bauta ma Allah shi kadai, wala ushrika bihi, ban shirka da Allah. Wannan tauhidi mala ya ce huwa al-umdatu fi kulli dinin fala sabila ila inkarihi, wa kadha ma khalafa shara'i'akum fi juz'iyat al-ahkami falaysa bi bada'in fi shara'i. Ilaihi ad'u, ni ina kira ne zuwa ga Allah, la gairi, ban kira zuwa ga wani Allah, ban kira cewa ku zo ku bi wane, ku zo ku bi wane, a'a, ku zo ku bi Allah shi kadai. Wa abin kira abi Allah, wa abin kira abota mai Allah. Lahu da'watul haqq, da'awa ta gaskiya ta a zo a bauta ma Allah, to Allah ɗaya da wannan da'awa shi da ake kira A zo a bauta mai kuma da'awar ta zan gaskiya bisa ga daidai. To ina kira zuwa ga Allah, la ila ghairi, wa ilaihi ma'ab, kuma makoma tana gare shi. Wa kadhalika masalu hadha al-inzal al-mushtamal ala usul ad-diyana, kamar wannan abin da aka saukar ma wanda anna alqur'ani wanda ya tattaru akan dukkan usulu na addini, asallan an addinin duk da ya zo ga annaba daga an ka aiko annaba da shi, to wannan qur'ani ya tattara shi duka, ma'ana ya tattara ilimin aqida gaba ɗaya, almujma' alaiha. Anzalnahu, haka ne muka saukar da alqur'anin nan hukuman arabiyyan, hukunci na larabci. Wala in ittaba'ta ahwa'uhum, in ka bi son zuciyarsu, allati yad'unaka ilaiha, wanda suke kiran ka zuwa gare ta. Mi asan zuciyar da mushrikai ka kira annabi gare ta, ko kuma Yahudawa ko nasara, ka ta qariri dinihim, kamar tabbatar da addinin su, was salati ila qiblatihim, da sallah zuwa ga alqiblar su, ba'da ma huwilta anha, bayan an riga an juya ka daga gare ta, an ce ka barta ka fuskanci Ka'aba. To in ka dawo kana mai fuskantar ta, ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan ilimi ya zo maka bit tauhidi, da cewa Allah guda ne, ba abota wani shi, to ka zo kai yadda da cewa addinin su gaskiya ne, wanda su addinin su akwai shirka ciki. Wa nuskhi qiblatihim, kuma bayan abin da ya zo maka na ilimi cewa an shafe alƙiblar su, yanzu ka koma huskanta alƙiblar su. To in ka zo ka bi wannan zuciyar nasu, ka tabbatar da addinin su, ko kuma ka tabbatar da alƙiblar su cewa daidai ce, malaka min Allah min waliyyin wala waq, ba ka da wato min waliyin, ba ka da wani masoyi. Mala ya ce min za'ida, wannan min za'ida ce. Malaka min Allah min waliyin, ba ka da wani masoyi, wato wanda yake zai kare ka daga Allah, nasirun, wanda zai taimake ka ya hana Allah ya azabtar da kai, wala waƙin, kuma ba ka da wani mai kariya, mai tsarewa, mani'un, wato wala waƙin mani'in li azabihi, ba ka da wani mai hani daga azabar Allah. Malaka min Allahi min waliyin wala waqin, ba ka da wani wanda zai kare ka daga Allah, wani masoyi mai taimako, ko kuma waƙin, wani mai kariya, mani'un li azabihi, wanda ke hana azabar Allah anka, daga gare ka. Wa hadha wa nazairuhu min babi hassa sami'i ala sabati fi dini. To irin waɗanga ayoyin da ire-iren su, a ce a huskantar da su zuwa ga annabi, ai an sa annabi ba zai wannan ba gaba ɗaya. Eh, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu. Ai Allah, annabi Allah ya san ba zai wannan ba gaba ɗaya. To amma a kaddara kai a ce duk annaba aka ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, an sa annabi zai shirka ba. To ire-iren waɗannan ayoyin shi sa malam ya ce wato wa hadha wa nazairuhu, irin wagga magana da ire-irenta, an gane ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala waqin. In ka bi son zuciyarsu, ka tabbatar da addinin su bayan ka tabbatar da bata ne, ko kuma ka tabbatar da sallah zuwa ga alƙiblar su bayan an baka umarni da barin ta, to ba'da ma ja'aka min al-ilmi, ba abin da ya zo maka na ilimi, an san Allah ya sa annabi zai wannan ba. To malaka min Allah min waliyyin wala waqin, ba ka da wani masoyi ko kuma wani mai kariya wanda zai kare ka daga azabar Allah, Allah zai azabtar da kai. Eh, a mi Hausa suke cewa a tauna tsakkuwa aya ta ji tsoro. In dai tsakkuwa ta samu wannan ruguru ta ji, ai to aya da abbanza. To in dai har annabi kai ne an kai mai abin nan da wannan, to ina ce ga wanda ba shi ba. An gane ko? To shine malam ya ce wannan da ire-iren waɗanga dai ayoyin min babi hasu sami, suna cikin babin kwaɗaitar da mai saurare ala sabati, akan dagewa fiddini, ga addini, ya kai duga-duga ne, wal hasmi, da kuma yankewa li atma'il kufari, yanke tsammanin kafurai cewa lalle annabi ba zai bi su ba, fi ittiba'ihim, wato game da bin su, su kafurai su yanke kamna annabi ba zai bi alƙiblar su ba, annabi ba zai tabbatar da addinin su ba, don su sani. Qara Ibn Kasir bil ya'i, Ibn Kasir ya karanta da ya'u, Wato waƙafan wajen waƙafi. Malaka min Allah min waliyyin wala waqi wala waqin. An gane ko? To shi Ibn Kasir shi karanta da ya wajen waƙafi, wala waqi. Wannan to wannan aya ta gaba ce ko? To bari nan za mu tsaya ko?
Masha Allah, baraka na za mu tsaya saboda Allah.